Ko me yasa maza suka fi kula mata masu yin bleaching? Ga dai tattaunawar ta da ta kasance da wata budurwa 'yar shekara 19. Ku biyo mu domin jin cikakken labarin.
Barka da zuwa tashar Kanawan Dabo TV. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, ku danna subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Kada ku manta, ku danna subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Mun samu tattaunawa da wata budurwa 'yar shekara 19 wacce aka haifa da baƙar fata mai kyau da kuma laushi. Ƙarshe dai ta koma shafe-shafe, ko menene dalilin yin hakan? Khadija ta yanke hukuncin fara bleaching ne lokacin da ƙawayenta farare suka samu mijin aure. Inda ta ƙara da cewa, zan yi ado in sha tufa mai kyau kuma in sha ƙamshi, amma mazan ba sa kulawa da ni, kuma ma in sun kula ni to don wata farar yarinyar ta ƙi su ne. Ta ƙara da cewa fararen matan duk su ne suke jan hankalin mazan. Shi yasa na yanke shawarar cewa zan fara shafe-shafe domin in zama fara. An karɓi bleaching sosai a cikin al'umma, kamar an fi ɗaga wa fararen mata ƙafa a kan baƙaƙe. Bambancin wariyar launin fata wani salo ne na nuna wariyar ne da darajar wanda fatar suke da haske tsakanin rukunin al'umma. Duk da illar yin hakan a cikin al'umma, sassan duniya ba a fiye tsokaci a kan batun ba. Sai a yanzu, a karon farko mazauniyar New Zealand Harshen Kaur ta ziyarci India, ƙasar kakanninta. Ta haɗu da matsin da ta fuskanci ana yi wa mutane na sauya launin fatarsu a ƙasar. Allunan fina-finai na nuna alamomin cewa sai wanda launin fatarsa take da haske a maza da mata ne kawai za su iya samun shiga masana'antar ta fim. Tallan talabijin kan kayayyakin gyaran jiki na jaddada cewa yanayin hasken jikin mace na da tasiri kan damar da take da ita ta samu aiki. Allah ka kare mu daga aikata da na sani, daga ƙarshe kuma mu zo mu yi nadamar abin da muka aikata. Ku kasance tare da mu domin jin sabuwar tsarabar da za mu kawo muku a shirinmu na gaba. Mun gode.
Kanawan Dabo TV. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, ku danna subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.